Bayan korar Faransa daga ƙasarsu a 'yan watannin nan kaɗan da suka wuce, yanzu kuma gwamnatin sojan Nijar ta tasamma korar Amurka. A satin da ya wuce ne aka ji Kanal Ahmadu Abdulrahman, mai magana da yawun sojojin da ke mulki a Nijar, na cewa gwamnatin Nijar ɗin ta soke yarjejeniyar da ke tsakaninsu da Amurka, wadda ta ba Amurka damar kafa sansanin soji da kuma girke dakarunta a ƙasar. Yarjejeniyar da aka yi a shekarar 2011 ta sa yanzu Amurka na da sojoji fiye da 1000 a Nijar, kuma ta kashe miliyoyin daloli wajen gina wani katafaren sansanin jiragen yaƙi na sama a Agadas da ake kira Air Force Base 201, wanda ke aiki da na'urar drone, wato jirgin saman nan da ake sarrafawa daga ƙasa ba tare da wani mutum ya shige shi ba. Ita yarjejeniyar da ta sanadin kafa wannan sansani da girke dubban sojojin Amurka ita ce mahukuntan Nijar suka soke, kuma suka nemi Amurka da ta rufe sansanin da kuma kwashe dakaranta daga ƙasar. Wannan dambarwa bayan ziyarar da wata tawaga daga Amurka ta kai Nijar, tawagar ta sami shugabancin minista mai kula da Afirka, Madam Molly Phee, da babban kwamandan sojan Amurka da ke kula da Afirka, Janar Michael Langley, kuma sun tattauna da Firaministan Jamhuriyar Nijar da sauran manyan ministoci. Ga alama wannan ziyara ba ta yi wa mutanen Nijar daɗi ba, saboda mai magana da yawun gwamnatin Nijar, Kanal Ahmadu Abdulrahman, ya ce ziyarar an kawo ta ne ba tare da neman iso ba ko yin sallama. Ya ci gaba da cewa a tattaunawa da aka yi da wannan tawaga ta Amurka, sun gindayawa Nijar ɗin wasu sharuɗa da ba su dace da diflomasiya ba, kuma sun nuna rashin girmama ƙasar da yin katsalandan harkokin cikin gidan Nijar. An tashi dai baran-baran, inda ƙasar Nijar ɗin ba ta yi wata wata ba ta soke yarjejeniyar da ke tsakaninsu da Amurka, wadda ta bata sukunin watayawa a ƙasar ta Nijar da samun damar girke sojoji a cikinta. Kanal Ahmadu ya ce yanzu haka ma Nijar bata san me ke aukuwa a sansanin da Amurkan ta gina a ƙasar ba, da irin makaman da kayan aikin da ke gurin. Haka kuma a Nijar ɗin ta ce bata san hakikanin yawan sojojin Amurka da kuma farar hula da ke sansanin ba, a don haka take ba da umarnin su fita su bar ƙasar. Har ya zuwa yanzu dai ba a ji komai ba daga ƙasar Amurka. To ko yaya wannan dambarwa za ta kaya? Ku bayyana mana ra'ayinku.